Wallahi a wannan zamanin ba wata ƴa mace mummuna sai wacce ba a gyara ta ba. Maza, ya kamata ku buɗe bakin aljihunku, matayenku su ta ɗibowa suna gyara muku jikinku, kuna jin daɗi. Wa'annan matan da suke burge ku a waje kuke tura musu kuɗi, ka yi haƙuri ka ba matarka wannan kuɗi ta gyara jikinta, ka ga ikon Allah, ta fi wannan ta wajen kyau da kyan diri da komai da komai. Amma saboda rashin kulawa irin naku, sai ku ga matanku duk sun tsufa. To ba kulawa. Ya kamata a ci matarka ta aure wacce kai mallakin ka ce, wannan ita ce Allah ya baka halaliyarka ko ya baka su halaliyarka. A ce lokaci zuwa lokaci ka kai su a yi musu wankin kai, ka gyara musu jikinsu. Gyaran jikin nan ma na amare da ake yi ba sai za a yi aure ba kawai. Gasan da za a dinga mora kowane lokaci ana samun lada. Ka ba ta kuɗi time to time ki gyara jikinki, kaga ikon Allah. Idan an fito da yayin ɗinki mai kyau, kaka ji ƙyashin bata, ai za ta yi kwalliyar. Amma sai wani ba budurwarsa kuɗin ɗinki 100,000, 200,000, amma matarsa 5,000 zai bata. Wa iyazu billahi, wannan kamar babu tunani a ciki, ɗan uwana. Ga wata halaliyar ka wadda ko ba komai idan ka kalla ma ta shiga gari za a ƙara gode maka, a san kana iya ƙoƙarin kana su nan da Allah ya ɗora maka. Amma ba za ku yi ba. Kullum sai dai ku dinga ƙoƙarin ɗauko wasu. To wacce ka ɗauko ɗin ma hakan za ta zama in babu kulawar. Wataƙila ma waccan ta fi ta kyan gani a rashin kulawar tata. Domin ku san wani abu, maza, da ba ku san wani sirri na ƴa mace ba. Mace duk kyanta idan babu kulawa tsufa take yi. Mace zinatul hayatu duniya ce, ita ƴar kwalliya ce mace, sai da kulawa. Kuma kulawar nan sai da kuɗi. Amma akasarin maza da kuɗin amma sai su ɓoye. Sun gwammace su je su mata shawarma, a je a yawon joint, a sai boga, a sa mai a mota, a ta fafa. Matarka kuma Allah sai an raina ka, sunan mata wane kai kalle ta dan Allah. Ba kula. Matarka ka siya mata abayoyi masu tsada da ake yayi. In waya ta fito sabuwa ka siya mata, amma su kuma ƴan mata wayoyi kuna kashe musu kuɗi, matan ku ko oho, wallahi mutuncin ku ke zubarwa. Mace ƴar kulawa ce, in ta gyara kai zaka mora, kai zaka amfana. Amma kun gwammace shi ɗaya ganga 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 kuna zuwa gurin wa'ancan ƙalƙal banza. Kuma duk mace, in mace dubu namiji zai aura, wallahi ba zai samu 100% ba. Ba wata mace cikakkiya. Da nan ƙautan aka maza aka halicci mata. Mata bayan da za mu koma a miƙe, haka Allah ya mu a lankwashe miki. Idan waccan ta maka daidai a nan, za ta ɓata maka a can waccan. Idan wannan ta iya girki, to waccan bata iya magana ba, girki kawai ta iya. Waccan kuma ta iya lafazi amma ba girkin. Waccan ta iya kwanciyar aure amma babu tsafta. Tun haka ita mace in 100 zaka aura, in zaka auri 1000, ba za ka same ta 100% ba, dole sai ka yi haƙuri da wasu halayenta. In ta samu wani abin ka gode wa Allah, wani abin ba za ka samu ba. Tun haka ya kamata a gyaggyara, a saka wa mata kuɗi yawwa, a saka musu kuɗi su gyara kansu, musamman matan auren nan a tausaya musu. Su ne fa masu tarbiyya, masu renon 'ya'ya, masu muku girki. Su kwana a tashi, in baka da lafiya ta jinyarka. Akwai 'yan matan da idan baka da lafiya, wallahi ko da za a ci baka da gata ba mai zuwa a gaban ka. Dan akwai matan da na sani da yawa, 'yan mata wanda in suna kula namiji da musu hidima, daga sanda ya samu karayar arziki za su daga wayarsa. Matarka ba ta yi maka haka ba, sai dai in ba 'yar mutunci ba ce. Duk matar arziki tana ƙara son mijinta ne lokacin da ya samu jarrabawa ko sanda yake fama da lalura. Sannan ana kula da mijin nan, a yi masa wanka, a ɗaga ajiye. Matar arziki kenan. Ba za ta guje ka ba in baka da lafiya ko ka shiga lalura baka da kuɗi. Kullum tana tattalin ka, tana gaya maka lafazi masu daɗi: kwantar da hankalinka, insha Allahu wannan abin zai wuce, insha Allahu wata rana sai labari. Amma macen tsiya, idan mijinta ya samu karayar arziki, ta ga alamar kuɗi babu, to fa kenan ta mai da shi dan iska, ba shi da kima, ba shi da mutunci. Duk magana da zama ta ba ta ji kuma Allah ta.